Fito daga da daddare, sai ka ga wani walayi, alamar wani mutum dogo ko mai kaza, sai ka daina ganin sa, aljani ne. Ɗaya daga cikin yaran nan da suke zagayawa a nan garin suna cewa a tashi, a tashi ɗin nan, masu buga garwa ɗin nan, ɗaya daga cikinsu akwai wani wanda duk shekara da yana bi ta ƙofar gidana, "Malam, a tashi," ƙarfe 3 ya ta buga mun ganga. Na ce, "Don Allah ka ɗan ɗaga mun ƙafa, malam." Na kira shi, nake ce masa, muna hira da shi haka, na ce masa, "Wannan aikin da kake, Allah saka ma da alkhairi, kana ƙoƙari wallahi. Wani ne yake biyan kai?" Ce, "Wallahi kyauta yake." Na ce, "Kai baka yin bacci?" Ya ce, "Wallahi malam, ina jin bacci kamar yadda kowa yake ji, amma na ɗauki wannan abun a matsayin ibada ne, ina taimakawa mutane." Suna nan da yawa masu yin, amma wanda ne na sani ba zan iya cewa ga sunan shi ba. Sai na ce da shi, "To yanzu wannan abun da kake yi, baka haɗuwa da wasu, baka taɓa haɗuwa da wani abu na ban tsoro ba? Ka shiga kowane lungu a garin nan ƙarfe 3, ƙarfe 2:30, kowa yana kwance." Ya ce, "Tab, ai malam, ina ganin abubuwa kam." Na ce, "Za ka iya bani misalin abin da gani?" Ya ce, "Daga cikin abin da na gani ya firgita ne har yau ina yana ban tsoro in na tuno." Ya ce, "Wata rana na fito kurin, ina fitowa wani guri kawai sai na ga wata akuya fara sol tana gudu tana kuka, fi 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 fi." Ya ce kawai sai ta ɓace, na daina ganinta. Ya ce kuma alkawari in dai na zo daidai wannan wurin, wannan unguwan, sai na ganta. Ya ce nakan haɗu da wasu mutane, kawai ni na san ba mutane ba ne, ko su bani wuri in wuce, ko ni in na gansu sai in ɗan tsaya in canja layi, ko kafin ya je wani guri sai hango wani abu, alamar duhu ko wani abu. Yanzu kaga wannan duk ai aljanu ne, amma ba za ka iya ganin sa ka ce ga kamarsa, ga yanda za ka ce ba, ko ba haka ba ne ba? To kaga wannan mushahada ne. Mu kanmu a nan a garinmu, ɗaiɗaikunmu za su iya gaya. Wani zai ce ya je ban ɗaki, wallahi ya ga wani abu. Haka ne? Wani zai ce wallahi ya yi dare, zai dawo unguwarsu ya ga wani abu. To bari ba ku labari yadda wani ya gaya mun shi ma. Wani a Kano ne. Ya ce shi ɗan acaɓa ne. Ya ce, "Malam, wata rana ga ikon Allah." Ya ce, "Ni yawanci malam ina aikin dare, saboda aikin dare akwai fasinja, ba fasinja da yawa amma akwai kuɗi. In ka ɗauki mutum sai ya ba kuɗi da yawa." Ya ce wata ran cikin dare bayan ƙarfe 1, 2, ina ta fama da 'yan sanda, sai na ba da cin hanci. Wani mutum kawai sai na ga ya zo da babbar riga da jaka, ya tsaye da ni. "Wait, wait, wait, wait." Ina murna na ga alhaji, zan ɗauke shi. Sai ce, "Kai ni wuri kaza." Ya faɗi sunan unguwar. Ya ce, "Bismillah malam." Ya ce na karkata mashin, ya hau ya zauna da jakarsa. Muna tafiya, muna tafiya, ni dai ban masa magana ba, shi bai min magana ba. Na goye shi fi, ina ta gudu ga sanyi. Ya ce, "Wallahi malam, wallahi," ya ce, "ina zuwa na sha kwanar wani lungu, ina yin kwana da mashin, ina duba bayana sai na ga ba kowa." Wallahi wannan wanda abin ya same shi yake gaya. Ya ce ina dubawa sai na ga ba kowa. Na ce, "Kai to." Ya ce ba a tsaye da ni ba, ko birki ban yi ba, bai ce mun tsaya in sauka ba, kuma ban ji dirkansa ba, ban ji yadira ba. Ni dai kawai na yi kwana da mashin zai shiga wani lungu haka, irin ya zo kwana haka. Ya ce kawai irin ka ɗan duba fasinja, sai na ga ashe ba kowa a bayana. Tuntunin ya je wurin da zai sauka, ya sauka. Ya ce wani ikon Allah malam, ina tafiya, ce daga nan na tashi ai. Ya ce ai na gama a caɓan nan a ranar. Ya ce in mai da kaina gida ma tashi hankali, duna bi na tsorita. Ya ce malam, ya faɗi wata gada a Kano. Ya ce wallahi malam, ina zuwa wannan gadan zan haura ta, kawai sai na ga ta dare gida biyu. Na ce, "Kai, ta fashe gida biyu, ta tsage gida biyu." Ya ce sai na yi kwana, sai na je na bi wata hanyar daban, da ƙyar na isa gida. Yanzu kaga wannan akwai wani buƙatar wani jawabi a gaya maka waye? Aljani ya ɗauka, aljani ya ɗauka. Akwai misalai da yawa da suke faruwa, ko ne zo ya maka magana, ko ne zo ya ce maka kaza, ko ne zo ya ce maka kaza.